Yau da ku nake, musamman 'yan uwana matasa 'yan kasuwa. Sometime idan kana kasuwanci, za ka haɗu da kwastoma mai wuyar sha'ani. Amma ka saurara sosai. Kwastoma mai wahalar sha'ani ba maƙiyinka ba ne, wani lokacin shine jarabawar da za ta ɗaga darajarka da darajar kasuwancinka. Idan ka iya tafiyar da shi da hikima, za ka zama ɗan kasuwa na daban. Bari ka ji dalilin da yasa za ga wani kwastoma yake zama mai wuyar sha'ani. Ka sani, yawancin kwastoma mai wahala ba da kai yake faɗa ba. Yana faɗa ne da tsoron a cuce shi, ko tuna lokacin da aka taɓa yaudararsa a baya, ko rashin isasshen kuɗi, ya kasance ba shi da kuɗin da ya ga wani abu yake so ya siya, ko matsin rayuwa, ko kuma gajiya da damuwa. A ilimin psychology ana kiran wannan emotional displacement, wato mutum ya zubar da fushinsa a inda yake ganin ya fi masa sauƙi. Yasa ɗan kasuwa mai hikima baya ɗaukar komai personal. Bari na faɗa maka wani babban sirrin zuciya, wato empathy. Babban kuskuren musamman matasa 'yan kasuwa shine suna ƙoƙarin kare kansu ko ta yaya. Suna ɗaga murya ga kwastoma. Suna son su yi nasara a muhawara idan ta haɗa su da kwastoma, amma ka sani, a kasuwanci wanda ya yi muhawara tsakaninsa da kwastoma kuma ya yi nasara a kansa, yawanci ya rasa kwastoman nan. Sabida haka zai fi dacewa ma ka bar shi ya yi nasara a muhawarar. Idan ma wani kuskuren ne yake ƙoƙarin nuna maka, kar ka dage ka yi ta muhawara da shi, kawai ka ce masa za a gyara. Idan kai haka, ka yi cooling na zuciyarsa kuma ka lissafa tunaninsa kenan. Lokacin da kwastoma ya fara ɗaukar zafi, ka yi shiru na ɗan lokaci, ka kalle shi da nutsuwa, ka ce masa, "Na fahimci abin da kake ji." Wannan kalma ɗaya tana rage 50% na fushinsa. Saboda me? Saboda mutane suna son a ji su kuma a fahimce su. Akwai abin da ake kira power of calm, wato ikon nutsuwa kenan. A ilimin kwakwalwa, idan mutum yana cikin fushi, amygdala ɗinsa yana aiki sosai, ɓangaren da ke sarrafa tsoro da fushi kenan a part of his brain. Amma idan ka ya kasance cikin nutsuwa, kwakwalwarsa za ta fara koma ga rational thinking. Nutsuwarka tana kashe wutar zuciyarsa. Ɗan kasuwa mai tunani da hikima baya yin faɗa, yana jagorantar yanayi ne. Bari na faɗa maka yadda ake jure fushi zuwa aminci. Bayan ka saurare shi, ka ce masa, "Me kake ganin ya fi maka dacewa yanzu?" Ka ba shi iko da dama. Mutane ba sa son a musu tilas, suna son su ji suna da iko. To ɗora shi akan ikon kawai. Sannan kada ka dinga furta makamantan irin waɗannan abubuwan. Misali, ka ce, "Ba laifi na bane," ko "Ba haka bane," ko kuma ka ce, "Idan baka so ka tafi." Wannan kalamai suna kashe kasuwanci sosai da sosai. Amma fa ka san darajar kanka, wato self control. Ka tuna, kwastoma ɗaya ba shine rayuwarka gaba ɗaya ba, amma yadda ka tafiyar da shi shine zai gina sunanka. Ɗan kasuwa mai girma baya jin tsoron rasa ciniki ɗaya, amma yana jin tsoron rasa darajarsa. Last time akwai wani abu da ya taɓa faruwa, ba zan taɓa manta ba. Akwai lokacin da na je ziyara shagon wani abokina. Cikin rashin fahimta sai aka samu wani akasi, wani kwastoman sai ya zage shi a gaban mutane. A lokacin zuciyarsa ta so ta fusata shi, amma sai ya tsaya ya nutsu, ya wani tunani a zuciyarsa, sai ya ce, "Idan na amsa masa yanzu, na biye masa muka faɗa, zan rage darajar kasuwanci na, sannan zan rage kaina." Sai kawai ya yi shiru kuma ya tsaya ya saurare shi, ya warware matsalar. Ni kaina na ji daɗin hakan da ya aikata. Kuma dama ko ya attempt na yi wa wannan kwastoma ɗin wani abu, na ƙudurce ba zan bar shi ba. Zan yi ƙoƙari na yi cooling mind ɗinsa, saboda na san illar da hakan yake jawo a fannin kasuwanci. Cikin ikon Allah, kamar ya san abin da yake raina, sai cooling ɗin kansa har ya warware matsalar wannan mutum. Wallahi kwana 2 da yin haka, sai ga kwastoma ɗin ya dawo da wasu abokansa, yake cewa, "Na taɓa jin haushi a lokacin da na taɓa zuwa zan sayi inverter a shagon nan, amma wannan yaron yana da mutunci sosai." Daga nan ya haɗa shi da wasu daga cikin manyan abokan nasa, kuma a cikinsu har masu kamfani akwai. Kuma duk wanda zai buƙaci solar a cikinsu, ta hannun abokin nan nawa suke fara tuntuɓa. Sanadiyar ɗan wannan abin da ya faru, dan so ku ga yanzu yadda kasuwancin nasu ya bunƙasa. Yanzu ba ma shine a shagon ba, ya saka yaro saboda shi ya ci gaba. Wannan kaɗan daga cikin ikon hikima fa kenan. Akwai wasu abubuwa guda uku masu ƙarfi da tasiri a kasuwanci, which is psychological framework, three steps formula kenan. Na farko akwai listening, wato sauraro, ka bari ya gama magana tukunna. Na biyu akwai label, wato fahimta. Misali, ka ce wa kwastoma, "Na kana cikin haushi saboda kaza da kaza da kaza." Ka gane ai, duk tactics ne na magnetic tsakaninka da kwastoma. Sannan akwai na uku, lead, wato jagoranci kenan. Misali, ga yadda za mu warware wannan. Wannan tsarin yana sa kwastoma ya ji ana girmama shi, ana sauraron sa, sannan kuma ana taimakon sa. Ga 'yan uwana matasa kuma 'yan kasuwa, eh, tabbas rayuwa za ta matsa maka, kwastoma za su jarabce ka, wani lokaci ma za a raina ka. Amma ka tuna, kasuwanci ba game da kaya bane, game da girman zuciya ne. Kwastoma mai wahala ba jaraba ko masifa bane, kawai dama ne. Dama na nuna halinka, nuna iliminka, nuna mutuncinka. Domin a kasuwanci, wanda ya fi sarrafa kansa shine wanda yake sarrafa kasuwa, kuma a ƙarshe kasuwa dole ta yi masa biyayya. To da idan kai musamman matashi ne kuma ɗan kasuwa, ka dinga gina kasuwanci da fahimta da hikima, shine za ka ribanci kasuwancinka. Sannan ka rubuta mana a comment section, "Zan gina kasuwanci da hikima."
Kuma idan kana son ƙarin sirrika na kasuwanci mai zurfi, ka ci gaba da bibiyan mu, domin nan ba koyar da siyarwa kawai muke ba, muna gina shugabannin kasuwanci ne. Na gode.